Sama da fursunoni 100 ne, ma'ana waɗanda aka tura zuwa gidan ajiya da gyaran hali, suka gudu daga gidan ajiya da gyaran halin a Najeriya, wanda aka alakanta hakan da zubar ruwan sama da aka samu. Ta cikin wani rahotanni da suka fita da wannan rana ta Alhamis 25 ga watan 4 na shekarar 2024, sun tabbatar da cewar fursunoni akalla ɗaya har guda 118 ne suka gudu daga gidan ajiya da gyaran hali a jihar Neja da ke makotaka da birnin tarayyar Abuja, wanda suka gudu kuma aka neme su aka rasa. Ta cikin wata sanarwa da kakakin gidan ajiya da gyaran halin, wato Adamu Duza, ya fitar a wannan rana, sanarwar ta ƙara da bayyana cewar mamakon ruwan sama aka samu wanda ya shafe aƙalla awanni 24 ana kwara wannan ruwa a yankin jihar ta Neja, inda wannan ya bawa fursunonin damar guduwa daga gidan ajiya da gyaran halin da ake tsare da su. Biyo bayan ruftawar wata katanga wacce ta rushe bayan samun mamakon ruwan saman da aka yi a jiya Laraba kenan, 24 ga watan 4 na shekarar 2024, inda wannan ce ta ba su damar guduwa daga gidan ajiya da gyaran halin. Sai dai a hannu guda rahotanni sun tabbatar da cewar zuwa yanzu tuna aka samu nasarar cafke mutane ɗaya har guda 10 daga cikin waɗanda suka gudu daga gidan ajiya da gyaran halin. Wanda ya rage mutum 108 yanzu haka ake nema, kuma jami'ai suna kan gudanar da ayyukansu. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.